Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa. Momi wayayyar mace ce mai haba-haba da jama'a, irin matan nan ne masu fara'a a fuskarsu. Kuma ita 'yar cikin zuciyarta haka take da kowa, sai dai ba ta ɗaukar raini. Abinta bai rufe mata ido ba, tana da ilimi na boko wadatacce, don duk matan na abban su Abdulsamad suna da ilimin su. Ya aure su in ka ɗebe Ummi wacce iyakar ta secondary kada ta yi, har Hajiya Mama mahaifiyar Abdulsamad a gidan shi ta haɗa karatunta na NCE, wanda dama koyarwa take yi ko da ya aure ta. Ita Anta Amarya ma da aikinta ya auro ta, wanda yanzu ta daina, duk ya hana matan nasu aiki. Ya tsaya a buƙatunsu kuma. Momi ce zaune tare da Abban yana karyawa, Hajiya Mama wadda yaranta ke kira da Hajiyarmu ko Hajiya Mama ta shigo falon. Akan maganar tafiyar Momi da Abdul ɗin ya bugo yana mata tuni a daren jiya. Dan sun fara tattauna maganar, sai Abban bai bada goyon baya akan hakan ba. Yanzu shine ta shigo a yi ta a ƙare idan zai yarda. Shigowar Mama ya yi daidai da shigowar Hajiya Ummi da Anta Amarya da ta kira kafin ta shigo. Sun samu wuri sun zauna tare da fuskantar shi. Ya san da magana suka zo mai, Ummi ce ta fara magana, amma sai Anta Amarya ta ɗan saka kishi a ciki ta ce, ni na ga ai ba sai ta je ba, ya mayar da matar shi mana, zai fi sauƙi. Ummi da wannan karan bata goyi bayan maganar Anta Amarya ba, ta ce, a'a Sadiya, tunda har kika ji wannan yaron ya buƙaci hakan, ai sai mu gode ma Allah da har wannan tunanin ya zo mishi a rai. Ko ba komai ya kamata a ce sanin halin ita Nafisa, ya kamata wani daga cikinmu ya je ya zauna kamar yadda ya buƙata ɗin. Dan an ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ni dai kun san ba lafiya ke gare ni ba, ba zan iya zuwa ba, ita dai Suwaiba ɗin ya dace ta tafi, don ita dai Zainab ɗin ya dace ta je ta zauna da su ta saka ido, tunda ita dai Zainab ɗin ya kamata ta je ta zauna da su ta saka ido. Murmushi Abe ya ce, kenan dai kun gama magana kuna goyon bayan ɗanku ko Ummi ta ce, ba haka ba ne Alhaji. Ganin dai dacewar haka muka yi ya sa muka goyi baya ga maganar shi. Da kanshi baban gidan ya fara tuntuɓa da wannan zancen da ya zo. Na ba shi goyon baya akan hakan. Sai Anta Amarya ta kalle ta ta rausayar da kanta gefe ɗaya, bata ƙara magana ba har lokacin da Abba ya gama jama Momi kunne akan zaman da za ta yi a gidan ɗan nasu. Suka bar Momi da shi a falon, kowa ya kama gaban shi. Tun wannan ranar Momi ta fara shirin tafiya Abuja gidan Abdulsamad wanda suke kira da baban gida, kasancewar sunan mahaifin mai gidansu gare shi. Abdulsamad bai faɗa ma Nafisa zuwan Momi ba gidan, sai cin karensu ba babbaka suke ita da ‘yan uwanta a gidan. Banza ta faɗar musu ga sassa, dama haka al'adar su yake. ‘Yarsu ta auri mai arziki, dangi su kwaso su tare a ci arzikinsu. Momi bata ɓoye ma Anti Fati zancen tafiyar ta ba, inda ta kira ta ta faɗa mata da bakinta tare da cewa za ta yi iya ƙoƙarinta ta ga ta shirya tsakaninta da mijinta kafin ta bar Abuja ɗin. Allah ya kiyaye hanya Fati ta yi mata tare da cewa, Momi, amma fa sai kin haɗa da haƙuri, don kun san Nafisa ba ta ƙaunar ta ga kowa ya raɓi yaya Abdulsamad. Abin da ya kai ni shi zan yi, idan ta yi ba daidai ba dole ne in faɗa mata gaskiya ko da kuwa ba ta so. Dariya dai don sanin halin Nafisa da ta yi kamar yunwa cikinta. Tsaye yake tsakar falon inda yake umartar masu aikin da ya shigo da su su gyara fat ɗin Fati. Yana musu kwatancen yadda yake son gyaran. Nafisa da ke barci a ɗakinta, Yanyala ta shigo mata da magana cewa me ke faruwa ne ta ga ana gyara ɗayan fat ɗin. Ta ce na uwar gidanta ne. Kamar ba ciki ne a jikinta ba ta diro saman gadon ta fito inda masu aikin suke nan ta hau su da faɗa. Wa ya sa su aiki a gidan? Wa ya sa su aiki a gidanta ba a faɗa mata ba? Daga bayanta ya ba ta amsa yana saukowa daga sama ya ce, ni ne nan mai gidan na ba su aiki su yi, in biya su. Wani irin kallo mai kama da kai asuwa ta aika mishi. Bai tsaya kula ta ba sai ƙoƙarin shiga ɗakin da yake yi. Ta sha gaban shi da sauri ta tsare shi. Me kake nufi ne Samad da wannan gyaran da ake yi? Ya ce, abin da kika gani Nafisa shi nake nufi. Dan gida nawa ne ba naki ba kamar yadda kika faɗi yanzu. Na hankalinta ya tashi sai ta fara surutu ita me yake nufi da ita da zai mata haka. Ya ce dan ya ga za ta haihu zai dawo da Fati da yaranta gidan shi. Ta ce na san dama kule-kulen da ake shirya ma ƙulle-ƙullen da ake shirya ma kenan kake yawan zuwa Kaduna akai-akai. Yanzu dama ba so na 'yan uwanka ke yi da ni ba.
Shi dai bai mata magana ba don mazan da ke gidan suna aiki ya fita batunta. Ba su raba hali a gabansu ba. Hankali tashe ta kira Madan tana faɗa mata abin da ke faruwa. Madan ta ce, kika sani ko wata ce zai ɗauko ya saka a ɗakin ba Fati ba? Na hankalinta ya ƙara tashi sosai. Ta ce, Nafisa, don wannan tunanin bai zo min ba sai da kika tunatar da ni hakan yanzu. Madan ta ce, to zauna nan kina faɗa a kan Fati wata ta zo ta shige ɗakin kina gani saboda sakaci irin naki in za ki miƙe ki miƙe tun yaushe muka gama da wata Fati can. Wacce zubi ɗaya muka yi mata muka fitar da ita a gidan har yaranta sai tarihinsu yanzu har kike tunanin ita zai mayar ɗakinta. Ke ƙasar ku fa za ki koma aiki kaifi sai Nijar. Nan kusa kafin ma mu dawo aiki ya kan kama ko mu huta da ko wace ce ma ke son mana kutse haka a cikin ruwan sanyi. Nafisa ta ce, Madam, kin san ba zuwan ba kuma ba kuɗin nake jiwa ba. Dan zan iya sai da duk wani kadarata da nake da ita akan wannan aikin. Tunda yanzu na rasa gane kanshi. Matsala ta ɗaya shine mutumin nan nawa. Yanzu kin san matsi yake min tun wannan tafiyar da muka yi Ondo ya ƙara burge min a gidan nan baya sakar min har yanzu ga kuma lalurar cikin nan da ke jikina yanzu. Madam ta ce ke dai kawai tawa ki nemi kuɗi in ma bai bar ki ba sai ni in je miki. Menene amfanin zaman mu tare da ba zan iya miki komai ba? Ai kawai ki daina damun kanki. Mu za a gwada wa hanyar boka ko malam kuma ko lantsandan ne gaba da lahira in dai ana zuwa za mu je shi. Sai lokacin Nafisa ta yi ajiyar zuciya ta ji daɗi a ranta tana ganin a duniya ba ta da kamar su madam da ke tsaye a kanta yanzu. Ta ce uwar ɗakina Allah dai ya ja mana nisan kwana tare. Ni na san ban da kamar ki a duniyar nan yanzu. Da wannan shawara hankalin Nafisa ya kwanta nan ta shiga buga waya gida Nijar ko an samu wani baƙon boka ko malami mai tashi a ƙasar. Sai da ya gama komai yakan kama yadda yake so ya bar gidan bayan ya sallami mutanen da suka yi mishi aiki. Duk da yawan samari 'yan uwan Nafisa a gidan ba wanda zai yi bugun gaba da shi ya mishi aiki alhalin biyan su yake duk wata da sunan aiki suke masa a gida. Bayan kwana biyu su Momi sun gama shirin su tsaf ya tura Yusuf ya ɗauko su zuwa garin Abuja. Momi a gurin Hajiya Mama ta bar yaranta ta zo ita kaɗai sai ɗiyan bawa ɗaya da suka zo tare wata 'yar mai masu shara budurwa don taimaka musu da wani abu. Momi sun yi waya da yaya Amina tana sallamar ta. Ta ce za ta gidan Abdulsamad wadda matar shi watan haihuwarta ya kama za su yi ɗan kwana 2 a can. Ya Amina sai saɓul da baka ta ce Momi ashe za ku haɗu da Khadija na kenan. Momi ta ce banda abinki Khadija da ke makaranta ina zan ganta ni sai dai idan sawa zan yi a ɗauko min ita ko a kai ni in gano miki lafiyarta idan na samu lokaci. Dariya kawai Amina ta yi don ta san gidan su Abdulsamad ba su san komai ba a tsakaninmu da shi. Tafiyar rana suka yi da haka sai da yamma lis suka shigo garin Abuja ɗin tare da gidan shi suka nufa. Yana gida a lokacin don yana dakon zuwansu. Nafisa wacce ke falo tana shan iska ga 'yan uwanta a kewaye da ita kowa na sha'anin gaban shi. Sai sallamar su Momi da su iya bawa suka ji. Gabanta ne ya faɗi da ganin su Momi ɗin gidan don bata taɓa zaton zuwansu ba don a wautar Nafisa ta gama da kowa nashi yanzu babu mai marmarin zuwa inda yake. Zuwan su Momi ba ƙaramin faɗuwar gaba ya sa ta ba sai take ganin ai zancen aurenta da take zato ko dawowar Fati gidan gaskiya ne. Shi ya fito daga ɗaki bayan sun yi waya da Yusuf ya shaida mai sun iso ya fito da ‘yar fara'a a fuskar shi yayin da ko kallo su Momi ba su ishi Nafisa da ‘yan uwanta da ke falon ba. Shi da kanshi ya musu iso ɗakin da za su sauka ɗin bayan sun gaisa sun mashi yaya gida. Ya fito tare da Yusuf da ya shigo da kayan su ciki da taimakon wani saurayi. Falon ya dawo inda suka samu Nafisa da ‘yan uwanta sun juya ya ce cikin yaren su na Buzanci suna maganar zuwansu. Fuska a ɗaure ya kalle ta ya ce Nafisa baki san Momi ba ne da gwaggona iyan bawa da baki tare su da zuwa ba? Ta ce a yatsune na san su mana ba matar mahaifinka ba ce ita? Ya ce oke. Cikin wani irin kallo har ya fara tafiya sai ya juyo ya ce tunda kin san ta kin san kuma matar mahaifina ce ba za ki iya taron su ba ni ma haka ba na son in fita yanzu in dawo in samu wa'innan 'yan uwan naki a gidan nan yanzun nan. Yana faɗa haka ya juya ya fara tafiya ta ce wallahi baka isa ba. Dan zuwansu za ka ce 'yan uwana su bar maka gidanka yanzu? Ya ce za ki san na isa idan 'yan sanda sun shigo sun fitar min da su. Idan akwai abin da 'yan Nijar suka ƙi jini shine Ɗan kakin Najeriya don ba sa yi musu da wasa idan sun farmake su. Nan Yanyala ta fara magana ta ce, "Haba Alhaji, ai abin bai kai can ba, daga ɗan wannan magana har za ka yi ka kira mana polisawa, kawai dai jira muke su huta mu miƙa musu gaisuwar mu." Ya fice zuwa nemo wasu momi abin da za su ci a gidan don ya san ba za su iya taɓa cin abincin da suka dafa ba. Bai ɗauki lokaci ba ya dawo ɗauke da ledoji irin na restaurant ɗauke da abinci da su ruwa a ciki. Ya bayar aka shigo musu da shi har ɗakin. Momi ta idar da sallah sai ga yaron shi Isiyaka yana shigo da kayan ciki tare da gabatar musu da abincin. Suka ce har da wani niyya har da ɗawainiya zuwa siyo abinci kuma. Nan dai iyan bawa ta kasa haƙuri ta ce, "Zainabu, me kika fahimta ga wannan zaman?" Murmushi Momi ta ce, "Ke dai iyan bawa ai a yi sha'ani kawai, wai an cuci na ƙauye. Wannan matar ba ta da hali ko kaɗan. Kin dai fara ganin maƙasudin zuwan mu garin nan kenan. Dan fitar shi kunyar abokan shi, na san halin matar nan tashi. Daƙila ce na gani na faɗa. Ba za mu sakar mata fuskar da za ta kawo mana raini ko wulaƙanci ba. Dan na san tun zuwan mu ba ta yi farin ciki da ganin mu ba." Sun ci abinci sun huta sai ga Nafisa ta shigo ta yi wanka ta saka sutura a jikinta. ‘Yan uwanta suna mara mata baya suka shigo ɗakin. A falo suka same su, nan ta ja ta tsaya bata zauna ba tana faɗin, "Kun zo lafiya? Ya hanya da mutanen gida?" Momi ta ce, "Lafiya, duk suna gaida ku. Yaya nauyi? Allah ya raba ku lafiya." Ta ce, "Amin." Sauran suka shiga gaida su da yi musu ya hanya suka fice daga ɗakin ba wanda ya zauna. Shi ko bayan ya miƙa saƙon wuri na ya nufa kamar yadda ya saba zuwa min. Ko da ya kira ni muna tare da Maryam da Zara a ɗakina, kiran shi ya shigo min. "Mutumin ki ne hala ya zo?" Maryam take tambaya ta, na ce cikin taɓe bakina, "Shi ne. Ai kin san baya tashi zuwa min sai wannan lokacin." Maryam ta ce, "Ai kuna daidai da shi. In kin isa ki faɗi a gaban shi mana. Yana da amsar baki in dai wannan yaya ne. In dai wannan yaya in love ɗinki ne. Kai Maryam, kina da wuyar sha'ani wallahi. Na faɗa miki ba soyayya a tsakanina da shi sai amintaka kawai." Zara ta ɗago kai ta ce min, "Wannan guy ɗin kuke magana? Mu je in gani idan ya min in saka shi a layi mu shiga sha'ani da shi." Zara, wai ke ba kya jin kunya faɗin fitsara ne haka? Ta ce, "In ban da abinki, wa ke ta wani wasa? Wa ke wani wasa da so yanzu? Khadija, bari ki yi wasa da damar ki yanzu. 'Yan jami'ar nan su yi miki wuf da shi. Idan ban da abinki an faɗa miki kowane 'yan matan jami'a ke iya wuf da shi. Wannan Zara ya wuce saninki wallahi." Dariya ta ce, "Mu je in ga guy ɗin nan dai da kuke wannan zuzutawar haka dai." Murmushi ne kawai don ba zan so a gani da ita ba. Duk da ba wani shiga ne ba amma suna ta yaba kyau na da na yi. Wai na haɗu. Zara na faɗin, "Ashe za ki zama 'yar hannu haka Khadija?" Tare muka fito da su sun zo su gaida shi, tunda muka tunkare shi Zara ta tsinke da ganin motar da ya zo da ita. Tana faɗin, "Tun ban ga guy ɗin nan ba wallahi na san zai haɗu. Ko don motar nan da na gani. How lucky you are da kika iya cafko wannan zuƙeƙen guy haka." Mun iso yana ta faman amsa call a wayar shi sai da Zara ta ƙare mai kallo. Ta ɗago bayan ya gama wayar suna gaida shi bai wani saki fuska ba ya amsa gaisuwar. Tare da kawar da kanshi gefe ɗaya. Zara ta ce, "Dama na sani sai irin wannan guy ɗin Khadija. Wannan jan ajin naki ya yi yawa wallahi." Har ta gama ta wuce bai yi magana ba, suna shiga Maryam ta nufi ɗakinta. Maganar shi ta farko bayan wucewarsu shine, "Ina kika samu wannan ƙawar kuma?" Na ce, "A inda ka gan mu yanzu." Ya ce, "No, ba girman ki ba ne da mutuncin ki yawo da irin waɗannan." Na ce, "Ƙawata ce fa, tare muka zo karatu daga gida. Na faɗa miki ba na son in ƙara ganin ki tare da ita, please." Na jiyo ina kallon shi ido cikin ido na ce, "Tana da aibu ne ko me?" "Au, ke baki ga aibunta ba? Wannan ba ta da kamun kai, ba girman ki ba ne yawo da ita." Na ce, "Ka taɓa ganin mu a tare ne ko yanzu? Ko yanzu ma ɗaurowa ta ka gan mu da ita." Har ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya shiru, ni ma shirin ne ba wanda ya yi magana daga cikinmu. Can na ji ya ce, "Idan na faɗa miki wani abu za ki yarda da ni? Za ki yarda gaskiya nake faɗi?" Murmushi ne na ce, "Idan maganar ta kama gaskiya me zai hana ni yarda? Tunda na san gaskiya ka faɗa, kin yarda da ni Khadija?" Ya ce, "Na yarda da kai mana yaya Abdul. Na yarda da kai mana yaya Abdul, Fati da mijin buzuwa." Ina faɗi ina mishi dariyar shaƙiyanci cikin gatse. Shi ma murmushin ya ɗanyi wanda sai wanda ya san shi zai iya fahimtar hakan daga gare shi. Ya ce, "Kin san kamun kanki ya sa muke tare da ke har wannan lokacin." Ka sani ne da za ka wani ce ina da kamun kai bayan iyakar mu Ɗan wannan haɗuwar da muke yi. Na tsinci muryar shi yana faɗin, ni ko na san ki Khadija, you are classic baby da na taɓa haɗuwa da ita a rayuwata. Katse shi ne da faɗin, me ke faruwa da kai ne haka wai kake irin wannan maganar yanzu? A kaina ko last one da kai haka ka dinga min wannan maganganun. Ya girgiza min kai tare da faɗin ba komai cikin limshe idanuwan shi, sai kuma ya buɗe su. Ya sa ni gaba yana kallo na. Shirin motar na kawar da faɗin, yau ba fita kenan? Ya ce, ina kike son mu je? Na ce, inda ka saba zuwa mana. Mu zaga gari kawai. Kana ɓarnar man motarka. Haka kika ɗauki fitar namu dama? Na ce, haka ne mana, tunda ba wani guri muke zuwa ba. Ke ce baki fahimci mahimmancin fitar tamu ba. Ƙila, amma ni yana da ma'ana masu yawa a gare ni matuƙa Khadija. Dan kasancewar mu a tare, you have changed me now. Na fahimci su abubuwa da dama da ban taɓa fuskantar su ba a baya. Maganar gaskiya, yau kin dawo min da farin cikin rayuwata. Har iyayena sun zo gida da sunan kwana 2 a wurina. Da sauri na ce cikin murna, wai da gaske kake? Ya ce, ƙwarai kuwa Dida. Dan yanzu haka Momi da gwaggona iyan bawa na gida. Maganar nan da muke yi da ke. Ta ya kike ganin ba zan miki godiya a wannan ƙangin da nake ganin kin fitar da ni ba, wanda a da nake ɗauka da shirme irin naki na yara kike yi? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.